A cikin labaran duwan na PMB TV a yau kuwa, za ku cewa gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya bayyana rashin gamsuwarsa ga hukumar aikin alhazai ta ƙasa, inda ya Allah da yanayin tsarin da tafi wajen gudanar da sha'anin aikin haji na wannan shekaran. Sannan shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya nemi ya ƙarfafa haɗin gwiwa da za a samar da mafita ga ƙalubalen da ake tunkara a nahiyar Afirka. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta ce burin Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas ba abu ne mai yiwuwa ba. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar Liverpool dai ta shiga sahun masu neman Michael Olise. Ta jama'a, salamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanta muku. Ga kuma labaran bi da bi. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya bayyana rashin gamsuwarsa ga hukumar aikin alhazai ta ƙasa, inda ya yi Allah wadai kan yadda aka tafiyar da sha'anin aikin haji na shekara ta 2024. Bala Muhammad dai wanda ya dage kan cewa dole ne a karkasa akasarin ayyukan aikin haji ta hanyar da za a baiwa gwamnatocin jihohi damar kula da al'amuran domin tabbatar da isassun jin daɗi ga alhazai da suka biya ta hanyar hukumar jin daɗin alhazan. Da yake zantawa da maniyata jihar Bauchi kuwa Amina, gwamnan ya ce dai a aikin haji na bana ana fuskantar wahalhalu da mahajjata ke fuskanta sakamakon rashin kyakkyawan manufofi da hukumar ta bullo da su, har ma da sauran masu ruwa da tsaki, musamman ma wajen bayar da ƙasa da dala 500 ga mahajjatan a matsayin kuɗaɗen allowance allowance, duk kuwa da irin makudan kudade da aka tumi alhazan su biya wanda ya kai kimanin naira miliyan 8. Bala Muhammad dai a yayin ziyarar ya sanar da bayar da gudunmawa na riyal 300 na Saudiya ga kowanne mahajjaci na jihar Bauchi da suka kai adadin kimanin su 2,680 a matsayin kyauta, a matsayin kuma goron sallah. Shugaban hukumar alhazan na ƙasa kuwa Alhaji Jalal Arabi, a lokacin da yake jawabi ga tawagar jihar, ya ce dai mafi yawan ƙalubale da suka fuskanta ya fi ƙarfin hukumar, don haka ne ya yaba wa dukkanin alhazai bisa haƙuri da kuma fahimta da suka nuna, wanda ya ce hakan ne ya kai ga samun nasara aikin hajjin a wannan shekaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya nemi ya ƙarfafa haɗin gwiwa da za ta samar da mafita ga ƙalubalen da ake tunkara a nahiyar Afirka. Shugaban ya yi kiran ne a wata ganawar sirri da shugaba Cyril Ramaphosa a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a ranar Alhamis ɗin nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya bayyana cewa dai mafi ganawar sirrin da aka yi a hotel ɗin Radisson Blu da ke birnin Johannesburg, shugaba Ramaphosa dai ya gode wa shugaba Tinubu bisa gayyatar da ya amsa na halartar bikin rantsar da shi da aka yi. Shugaba Tinubu kuma ya bayyana cewa jawabin farko da shugaban Ramaphosa ya ɗauki nauyin mafi yawan ƙalubale da ƙasashen Afirka suke fuskanta da kuma buƙatar ƙarin haɗin gwiwa a tsakanin shugabannin ƙasashen domin ganin an samar da mafita daga matsalolin da ake yawan fama da su. A ranar Juma'a 14 ga watan Yuni na 2024 nan ne dai aka sake zaɓen shugabar Ramaphosa akan karagar mulki karo na biyu, biyo bayan wata yarjejeniya da gwamnatin haɗin gwiwa ta kulla tsakanin jam'iyyarsa ta ANC da kuma Democratic Alliance. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya dai na ci gaba da farfado da tattalin arzikin ƙasar nan, musamman ma a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da ginin hedikwatar hukumar raya Arewa maso gabashin Najeriya wanda aka gudanar a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ya ce aikin wani mataki ne na cika alkawarin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka, musamman ma wajen bayar da fifiko ga ayyukan da za su kare muradun jama'a da ke yankin arewa maso gabas. Mataimakin shugaban ƙasan dai ya kuma duba yadda aikin farko na hanyar nan ta Jere Morbol mai kimanin tsawon kilomita 27 a ƙaramar hukumar Mafa da kuma Jere ke gudana. Ya yi kira dai da sauran masu ruwa da tsaki da ke jihohin arewa maso gabas da su ƙara ƙaimi wajen ganin an samu nasara na gudanar da ayyuka bisa manufofin hukumar. Shugaban hukumar gudanarwa na hukumar raya yankin arewa maso gabashin ƙasar kuwa, Major Janar Paul Tarfa, ya ce dai bisa tubalin ginin dai a yanzu haka ya nuna cewa wani tarihi ne a game da irin sabbin manufofi da hukumar ta ɗauka domin samar da ayyuka na ci gaban yankin. Dakarun runduna ta shida na Operation Whirl Stroke Sun samu nasara ne wajen kame wanda ake zargi ɗan ta'adda ne, wanda kuma ake zarginsa da kashe wasu mutane biyar a ƙauyen Mararraba a Zagwe da ke cikin ƙaramar hukumar Bali a jihar Taraba. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na Operation na rundunar ta shida kuwa, Oni Olubamide, ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, inda ya bayyana aikin na sa kai wanda ya taimaka wajen cafke wanda ake zargin. A cewarsa dai, dakarun na runduna ta 20 na Model Battalion Subsector da kuma Operation Workstop sun yi wani aiki ne a ƙaramar hukumar Bali, sun kuma ƙaddamar da wani samame na musamman domin kamo wanda ake zargi da aikata kisan gillan da aka yi a kwanakin baya. Bayan sahihan bayanan sirri wanda sojojin da ya suka kama ya taimaka wajen kame wanda ake zargi, kuma wanda matashi ne ɗan shekaru 39 da haihuwa mai suna Hassan Ibrahim, wanda kuma aka fi sani da suna Godun. Ya buƙaci jama'a dai da su ci gaba da marawa ƙoƙarin na bataliya ɗin take yi domin tabbatar da ganin an samar da tsaro a jihar Taraba. Sanarwar kuma ta ƙara da cewa rundunar sojin Najeriya tana ci gaba da jajircewa ne wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin 'yan Najeriya, musamman ma ƙoƙarin da take tukuru domin tabbatar da tsaro a yankin jihar Taraba. Rundunar sojin Najeriya kuwa ta ce dai ana samun ƙaruwar matasa a ƙasar nan da ke shiga ayyukan rashin tsaro sanadiyar matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Daraktan watsa labarai na rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau ne ya bayyana hakan a ganawar da ya da manema labarai yayin wani taron bikin cika shekara guda da hawan karagar mulki na Christopher Musa. Brigadier Janar Gusau dai ya kuma ce wannan matsala dai tana mai da hannun agogo baya a game da yaƙin da ake yi da matsalolin tsaro a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasan nan. Ya ce dai yawancin matasa dai da ke ɗaukar makamai saboda matsin rayuwa a yankin arewa da suke, inda yake dai ake fafutukar kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da kuma 'yan bindiga da ke karɓar mutane, da ke sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. A cewarsa dai bai kamata matsin da ake ciki ya sa matasa su dinga shiga cikin ayyukan ta'addanci ba. Ya ƙara da cewa ƙarin wata matsala da ake fama da ita ita ce na ƙarancin makamai da ake yaƙi da su a yanzu, da yake kuma bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi wajen ganin an samar da isassun kuɗaɗe ga ɓangaren. Ya ce da haka dai akwai buƙatar a ƙara kai azama ga ɓangaren domin daɗa inganta sha'anin tsaro a ƙasar nan. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya yi da kisan gillar da aka yi wa wani jami'i na rundunar 'yan sanda a jihar Rivers sakamakon rikicin siyasa da ake ci gaba da ruruwa tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da kuma tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. Wata sanarwa da kakakin rundunar Olubunmi Adebu ya fitar kuwa ya ce ban sifetan Kayode Egbetokun ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar da kuma tsaurara sha'anin harkar tsaro domin gano waɗanda suka aikata kisan gillar. A sanarwar dai ya ce dai an kashe Inspector David M. Bada da kuma wani ɗan sa kai ne Samuel Inwege a rikicin dai da ya auku tsakanin magoya bayan ɓangarorin guda biyu da suka hada da gwamnan jihar Meci da kuma ministan babban birnin tarayya Abuja, sakamakon yadda aka tafiyar da sha'anin harkar ƙananan hukumomi a jihar. Sakamakon hakan ne dai babban sifetan ya aike da wasu dakaru na rundunar Intelligence Response Team domin su taimaka wa 'yan sanda a jihar Rivers wajen ganin an kame duk waɗanda suke da hannu a game da kisan gillar da aka yi. Mataimakiya ta musamman ga gwamnan jihar Legas kan harkokin kiwon lafiya, Dr. Kemi Ogunyemi, ta ce dai adadin waɗanda suka kamu sakamakon kamuwa da cutar kwalara a jihar ya kai kimanin mutum 21, bayan da aka samu ƙarin mutane 350 da ake zargi sun kamu da cutar, yayin da 15 suka riga mu gidan gaskiya. Ta kuma ce dai adadin masu ɗauke da cutar ta kwalara ya ƙaru zuwa mutum 401 a faɗin jihar, inda a Lagos Island da kuma Kosofe har ma da Eti Osa suka fi yawan waɗanda suka kamu da cutar. Dr. Ogunyemi ta kuma bayyana hakan ne a ranar Alhamis nan yayin da take bayar da bayani kan bullar cutar bayan ganawa da membobin cibiyar bayar da agajin gaggawa a jihar ta Lagos. Ta ƙara da cewa dai adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru ne zuwa mutum 21, adadin da ya ƙaru da shida akan adadin waɗanda suka mutu a baya kimanin su 15.
A cewar ta dai an yi hasashen ƙaruwar lamarin ne biyo bayan bukukuwan Ileya da aka yi inda mutane suka taru a guri guda. Najeriya dai ta tabbatar da rasuwar kimanin alhazai 15 ne daga cikin alhazanta da suka gudanar da sha'anin aikin hajjin bana da suka kai kimanin sama da mutum 50,000. Hukumar alhazan ƙasar dai ta tabbatar da hakan ne a wata tattaunawa da aka yi da manema labarai bayan kammala gudanar da sha'anin aikin hajji wanda aka gudanar da Arfa a Makka. A ranar Laraba ne dai aka kammala aikin hajji na bana a hukumance, wanda dai ya kare aikin sakamakon mutuwar ɗaruruwan alhazai da aka fuskanta. Saudiya dai ta bayyana adadin Saudiya har yanzu bata bayyana adadin waɗanda suka mutu ba a hukumance. Ko da yake dai hukumomi sun ce an kai rahoto dai da ya kai kimanin mutane sama da 2,700 ne suka riga mu gidan gaskiya, wanda kuma hakan ya faru sakamakon zafi da aka fuskanta ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai a cewar kamfanin labarai na AFP, bayan tattara bayanai daga ofisoshin jakadancin ƙasashe, akalla kimanin alhazai 922 ne suka mutu yayin aikin hajjin, akasarinsu kuma saboda tsananin zafi da aka rinka fama da shi. Sa'annan sama da mutum kimanin miliyan 1.800 ne suka gudanar da aikin haji na bana, kuma a cikinsu kimanin miliyan 1.600 cikinsu baƙi ne waɗanda suka zo daga ƙasashen waje, kamar yadda hukumar ƙasar Saudiyan ta bayyana. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran ƙasashen waje kuwa, za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta ce burin Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas ba abu ne mai yiwuwa ba. A cikin wani jawabi a gidan talabijin, mai magana da yawun rundunar Real Admiral Daniel Hagari ya ce dai Hamas aƙida ce, don haka dai ba abu ne da za a iya kawo ta a lokaci ba. Ya ce dai duk wanda ya yi muku wani alkawari da ya saba ga wannan, yaudara ce kawai. Hamas dai ba za a ce za a shafe ta daga doron ƙasa ba baki ɗaya. Jim kaɗan dai bayan kalaman nasa ne ofishin Prime Minister Benjamin Netanyahu ya mayar da martani da cewa abin da yake nufi shine lalata ƙarfin soji da kuma ikon gudanar da mulki ga ƙungiyar ke da shi. Daga baya dai kakakin sojojin dai ya sake fitar da wata sanarwa inda ya ce dai suna aiki ne akan hakan. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana ganin Isra'ila dai na ci gaba da saba dokokin duniya akan ruwan bamamai da ke kaiwa a yankin Gaza. Hukumar dai ta yi nazari akan wasu hare-hare ne na bamamai shida da Isra'ila ta kai a shekarar da ta wuce, wanda kuma a kai gidajen jama'a da kuma makarantu da sansanonin 'yan gudun hijira da kuma wata kasuwa. Ta ce dai manyan makamai da aka yi amfani da su ba za su iya tantance tsakanin fararen hula da kuma mayaka saboda ba su da amfani, ba su kamata amfani da su a wuraren ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dai ta tabbatar da mutuwar kimanin mutane 218 ne a hararen, amma dai tana ganin yawan su ya wuce hakan. Babban jami'i da ke kula da haƙƙin ɗan adam na majalisar, Volker Turk, ya ce dai har-haren mamaye da Isra'ila take kaiwa ya zama laifuffuka na cin zarafin bil'adama. Shugaba Vladimir Putin kuwa na ƙasar Rasha ya isa Hanoi, babban birnin Vietnam, a zagaye na biyu a ziyarar da yake yi a gabashin Asiya, abin da ake ganin wata alama ce da ke goyon baya ga Rasha take samu a yankin. Mr. Putin dai zai gana ne da sabon shugaban ƙasar na Vietnam, To Lam, da kuma sauran shugabanni na jam'iyyar kwaminisanci. Amurka dai tana nuna rashin jin daɗinta ne a game da ziyarar, tana cewa dai bai kamata wata ƙasa ta sama wa Mr. Putin wani dandalin tallata yaƙi da yake yi ga Ukraine ba. A jiya Laraba ne dai Putin ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta tsaro da kuma shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong a ziyararsa ta farko da Pyongyang ya kai fiye da shekara 20. Shugaban Hezbollah ya yi gargaɗin cewa ƙungiyar ta Lebanon dai za ta yi yaƙi ba tare da bin wata ƙa'ida ko kuma shammaki ba idan dai har rikici ya kaure tsakaninta da Isra'ila. Hassan Nasrallah ya kuma gargaɗi ƙasar Cyprus ne da cewa za ta yaba wa aya zaƙinta ne Idan dai ta bari sojojin saman Isra'ila suka yi amfani da sansaninsu wajen kai hari zuwa Lebanon. Ya ce Hezbollah dai ba ta neman faɗaɗa yaƙi ne, amma a shirye take dai ta idan aka ce ces ta kuma ce kule. Nasrallah dai tana magana ne kwanaki kaɗan bayan da ƙungiyar ta fitar da wani bidiyo na jirgin leƙen asiri da ke nuna wasu muhimman wurare na tsaron sojin Isra'ila. Masu sharhi dai sun ce dai yayi hakan ne domin tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A ɓangaren wasannin kuwa, Aston Villa dai ta kulla yarjejeniya ne da Chelsea domin ɗaukar mai tsaron baya na tawagar Netherlands Lan Matthysen a kan fara kakar bana. Ɗan wasan dai mai kimanin shekaru 22, wanda farashinsa ya kai kimanin fam miliyan 35 zuwa fam miliyan 40 idan aka hada da tsarabe-tsarabe, idan kuma aka kammala auna ƙoshin lafiyarsa. Ana kuma sa ran dai mai tsaron bayan zai koma Villa Park da taka leda ne kan kwantiragin kaka shida. Mazan dai ya amince da tayin da Villa ta yi masa saboda ƙungiyar dai za ta buga Champions League a kakar baɗi bayan da ya kai kimanin wasan ƙarshe a Borussia Dortmund a gasar ta zakarun Turai da ya buga a wasannin aro. Tuni dai Chelsea ke tattaunawa kan ɗaukar ɗan wasan Villa John Dura daga cikin yarjejeniya da suka kulla a matsayin da Matsin ɗin. A farkon watan nan ne dai Dortmund dai ta yi ƙoƙari na sayan Maatsen sakamakon rawar da ya taka a wasannin aro da ya yi mata, amma kuma ta kasa biyan kimanin fam miliyan 35 da ake buƙata. Cikin watan Janairu dai Matsin dai ya sake sanya hannu ne kan wani kwantiragi na wata 12 domin ci gaba da zama kan ƙwallon ƙungiyar da ke Stamford Bridge. Yanzu haka dai yana tare ne da tawagar Netherlands ta Jamus a gasar Euro ta 2024, wanda kuma zai je Villa Park ne a auna koshin lafiyarsa bayan gasar nashiyar Turai. Chelsea kuma ta ɗauki Maatsen ne daga PSV Eindhoven a 2019 daga lokacin da ya bayar da aka bayar da aransa ga Charlton da kuma Coventry da Brighton, sannan kuma ta tura shi zuwa Dortmund ƙarƙashin jagorancin Mauricio Pochettino. To duka duka iya labaran nami kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji. Kun da cewa gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya nuna rashin gamsuwarsa ne ga aikin da hukumar alhazai ta ƙasa ta yi, inda ya Allah wadai akan yadda aka tafiyar da sha'anin harkar aikin hajji na wannan shekaran. Sannan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi ƙarfafa haɗin gwiwa ne da za a samar da mafita ga ƙalubalen da ake tunkara a nahiyar Afirka. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce dai burin Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas ba abu ne mai yiwuwa ba. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa ƙungiyoyin Liverpool ta shiga sahun masu neman Michael Olise. To duka duka iya labarin namu kenan a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.